Alaikum assalam.
Ya gida, an yi ni lafiya?
Lafiya.
Masha Allah. Na san za ki mamakin abin da ya kawo ni, amma haifaffiyar 'yar unguwar nan ce. Alkhairan mai gidanki ya zagaye duk lungu da saƙo na unguwan nan ko kuma ma fiye da unguwan nan. Har ni ma ya shafi iyayena, ba tare da ya san su waye iyayena ba. Tun ban dawo garin nan ba, nake jin labari. To da na dawo shine na zo in jaddada godiyata a gare ku. Kuma na samu labarin zaman lafiyan da kuke tsakaninki da mijinki. Dan an ce hasashe ya nuna duk kewayen nan babu wanda ya fi ki dacen miji. Har ana kiran wannan gidan da gidan masoya.
Wannan gaskiya ne. Domin tun da nake da shi, idan na ce miki da akwai wani haƙƙi na wanda bai sauke min ba, to tabbas na mishi ƙarya.
Amma na ji daɗin jin wannan labarin naki. Ya kamata a ce mata su ringa faɗin gaskiya akan mazajensu. Saɓanin wasu da zaka ji suna ta canza wa maza suna. Ashe ana samun nagari.
Sosai ma. Don gashi ni ma shaida ce. Kuma ke ma duk da baki gani ba, kin ji daga gare ni.
Alhamdulillahi, amma ke kuma wani irin tanadi kika yi domin saka wa mijinki na alkhairin da yake miki?
Kai wannan tambayoyi kamar wata 'yar jarida ko kuma wacce aka aiko?
A'a, ko ɗaya ba haka ba ne ba, babu wanda ya aiko ni. Kuma na san amsoshin za su yi mana amfani daga ni har ke.
To ni dai gaskiya na yi niyyar yi mishi biyayya a duk abin da ya umarce ni ko kuma ya hane ni. Daga nan har ƙarshen rayuwa. Matuƙar hakan bai saɓa wa shari'a ba. Mu shiga ciki mana, mun tsaya a ranar muna magana.
To shi kenan, na gode.
Ya Allah, ga ‘yata Safina. Allah ka cika mata burinta. Ko da yake ban san me yake cikin zuciyarta ba, amma na san alkhairi ne wannan dawowar da ta yi cikin garin nan. Allah ya sa ya zama alkhairi a gare ni. Wannan fitan da ta yi, Allah ya sa ta dawo mu cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Allahumma amin.
Amma na ji daɗin wannan amsar, kuma ina fatan ba za ki zamo daga cikin masu son kansu su kaɗai ba. Domin hadisi ne ingantacce, imanin ɗayanmu ba ya taɓa cika har sai ya so wa ɗan uwanshi abin da ya so wa kanshi.
Dakata. Ban gane me kike nufi ba.
Ki yi haƙuri, duk da na san za ki fassara abin da zamani. Ina nufin ki yi min tsani ga zuwa mijinki ya zamo namu mu biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Au, ta nan kika bullo? To zancen zuciyar naki ya fito fili. Ashe duk zancen naki ba gaskiya ba ne kenan. Kini bibi ne sa kika zo. To tashi tun kafin raina ya ɓaci.
Ba ƙarya nake miki ba, ina gaya miki haƙiƙanin abin da ke cikin zuciyata ne ba tare da na yi niyyar furta miki shi ba. Ki yi haƙuri, na tabbata ko ba ni ba, da yawan matan da suke zuwa inda kike suna buri su ga sun kasance a gidan da kike.
To gaskiya baki da hankali. In dai ni ce tsaninki, to tabbas kin haura babbe. Dan ni ba kare ba ne ya cija. Zaman gidanku kuma yanzu kika fara. Tashi ki bar min gida. Tashi ki bar min gida malama. Tashi ki bar min gida.
Subhanallah. Safiya, yau da ke ake faɗa a cikin gidanki? Ba san ki da wannan halin ba. Ke da na san ki mai haƙuri? Haba farin ciki na.
To ni dai ka bar min gidana.
Safiya, ban taɓa riskar baƙin ciki a fuskarki ba, amma a yau an samu akasin haka. Na kasa gane menene ya fusatar da ke Har kika yi faɗa a cikin gidan da kika fi kowa ‘yanci a cikinsa. Kuma a fahimta ta kamar abin ba na yanzu ba ne. Me ya hana ki ki sanar da mijin da ya fi kowa son ki a duniya domin ya miki maganin matsalar take damun ki tun kafin ta yi nisa?
Ka yi haƙuri farin ciki na da na saɓa maka. Yau shi ne karo na farko da ka taɓa yi min faɗa ba nasiha ba. Amma insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ina fatan hakan ya zama shi ne na farko kuma na ƙarshe.
To Allah ya sa hakan. Kuma ina fatan za ki gaggauta sanar da ni hanyar da zan bi in kawo miki maganin matsalar.
Ka yi haƙuri, ba zan iya faɗa maka hanyar ba. Amma insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Wannan shine karo na farko da na tambaya abu a gurinki har sau biyu na kasa samu. Kamar ba a gidan nan ba, kamar ba a gidan masoya ba. Amma ba komai. Tunda haka ne, kuma ba za ki gaya min ba, to zaman gida ya kama ni daga nan har zuwa lokacin da za ki sanar da ni abin da ke faruwa.
Ina zaman gida ai na mata ne. Matsalar ne kawai kai aka taɓa. Amma na yi wa tufkar hanci.
Ni kuma? To shikenan. Tunda dai ba za ki faɗa ba. A bar zancen. Idan ta yi wari, za mu ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai gida barka dai.
Yawwa Laura sannu. Da matsala ne?
Ko ɗaya, kawai dai ka yi baƙuwa ne.
Baƙuwa kuma?
Eh.
Wace ce?
Ni ma ban san ta ba, kawai dai kai take son gani.
Ki ce ta shigo.
Yawwa, sunanki za ki saka da lambar wayarki da adireshin ɗinki.
Eh, ai na ma riga da na sa tun ɗazu.
Ok, to, na ci ki shiga.
Ok, to na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah, mu zauna.
Na san ka yi mamakin ganina ko?
To me yasa kika ki guri na kuma bayan ga abin da kika yi kika yi matarka kika bata mata rai a gida?
Zuwa na yi na baka haƙuri akan abubuwan da suka faru tsakanina da matarka. Tabbas, na san ba za ka ji daɗin hakan ba.
Shikenan, wannan ya riga ya wuce, amma don Allah ya kiyaye gaba domin bana maraba da dukkanin wani abu da zai ruguza farin cikin matata. Abin da ya bani mamaki shine shin wai menene takamaiman abin da ya haɗa ku har na gan ku a haka?
Au, bata faɗa maka ba?
Bata gaya min ba, amma dai ta ce min a kaina ne.
Tabbas a kanka ne, amma kar ka damu saboda ba abun ɓatanci aka faɗa a kanka ba.
To Allah ya sa dai shine na farko shine na ƙarshe. Dan magana ta gaskiya ba na son abin da zai dagula mata lissafi. Ina son matata fiye da duk abin da yake tsammani a rayuwar nan.
Shikenan zan kiyaye insha Allah.
Alhamdulillah.
Ni zan wuce gida. Kuma gaskiya na ji daɗi. Yanda na so ka karɓe ni sosai ka karrama ni na ji daɗin haka. Sannan kuma maganganun da nake ji a gari na je har gida na tabbatar da hakan kuma gaskiya ne, to na ji daɗin haka. Na gode.
Sauka lafiya.
Sai gani na gaba kuma.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Safiya, wai me ke damun ki ne haka da har fuskar ki ta gaza ɓoyewa? Wannan wasu irin damuwa ce da har ta yi nasarar tashin hankalin matata na tsawon lokuta haka.
A rayuwata ina alfahari da samun nagartaccen miji kamar kai. Miji mumini mai nuna ƙauna da kulawa a gare ni. Zuciyata kullum a cikin yabonka take. A duk lokacin da na tsinci kaina cikin damuwa, ina ji tana warwarewa ne. Da zarar na ji sautin daddaɗan muryarka, wacce ina jin ta kamar ana busa sarewa ne a kunnena. Safwan, Allah ne ya haɗa ni da kai ba don mun dace ba, sai don wata hikima ta sa. Na kuma tabbata rashin ka a gare ni tamkar rasa rayuwata ne.
Zuciyata ta kasa samun natsuwa. Hankalina ya kasa kwanciya. Ya kamata in san menene hakikanin abin da ya haifar miki da wannan damuwar. Domin waɗannan kalmomin naki sun yi min kama da kalmomin karatun littafi wanda babu su a cikin zuciyarsa. Ina so na san hakikanin menene abin da ya tashi hankalinki haka.
Ka yi haƙuri mijina. Yau na ɓata maka rai, wanda har ya kai ga ya nuna damuwa a fuskarka. Yanzu ka tashi mu je ka yi wanka, sannan ka zo ka ci abinci in shirya maka.
Yanzu dai kina nufin ba za ki gaya min ba kenan ko?
Zan gaya ma sai mun shiga ciki.
Shikenan. Na kuma miji.
Safina, wannan wani irin bacci ne ido a buɗe?
Ba bacci ba nake ba, Umma.
Yo, ko takara kike yi? Ya Allah, ka dawwamar da wannan farin ciki a fuskan ‘yata. Allah isa alkhairi ne. Ah, ya Allah.
Safiya, anya kuwa ban ne ya ɓata miki rai ba, kika Ka kasa gaya min. Kin san fa halin da damuwa take jefa ɗan adam.
Kai haƙuri Safwan. Ni ba ka taɓa yin laifi ba. Kawai zuciyata ce take min saƙe-saƙe kuma take so ta samu tunanin da zai dawwamar da ni a cikin baƙin ciki.
Amma sanin kanki ne cewa zuciyata ba ta maraba da dukkanin wani abu da zai sa ki a cikin damuwa kuma ya sa ki a ɓacin rai. Ya kamata a ce ki kiyaye da hakan ko da ni maki min adalci.
Insha Allah zan kiyaye.
Laurat, ina so a duba littafin ziyara. Ki nemo min lambar wayar baƙuwar da ta zo gurina jiya daga kan ƙarfe 10 zuwa 11. Ki buga mata. Ki ce lallai ana da buƙatar ganinta a inda ta zo jiya.
Insha Allah.
Ki hanzarta.
Ah, Safina.
Na, Umma.
Ina kuma za ki na ga kike shirye-shirye haka?
Kuma kin san Hausawa suka ce da sassafe ake kama fara. To ina so akwai wanda zan je in gani ne, shi yasa nake ta so in yi sauri in je in dawo saboda kin san lokacin tafiya makaranta kar yayi bana gida.
Haka yake, kuma an ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe.
Haka ne ummata.
To, amma fa ɗaya, kin ga ke ba gama sanin gari kika yi ba, saboda haka ki ba a hankali.
Eh amma to Umma, me zai same ni tunda ina tare da addu'ar ki ko da yaushe duk inda zan je Allah zai kare ni.
Insha Allahu ba abin da zai same ki. Allah ya tsare mun ki.
Amin, na gode, sai na dawo.
A da lafiya. Sarki.
A'a. Wai yar uban waye? Yawa, hello Suwaiba. Wai wannan yarinyar yar gidan uban wace ce? Yar gidan uban waye?
Hello, baka da matsala. Yanzu haka riga na kan project ɗin nake, na riga na buɗe shi. Da zarar na gyara abin da zan gyara kawai zan sending ɗinsa. Zan tura maka. Zan tura kowa zai gani in Allah ya yarda. Aikin nake yi. Ba ni da matsala insha Allah. Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah, shikenan, bari kawai, bari zan sake magana. To za mu magana, za mu ƙarasa.
Na gode da wannan karamcin da ka nuna min.
Ai dama an ce baƙonka annabinka. Saboda haka dukkanin wani abu da kika gani na yi miki na kyautatawa, kin cancanci haka ne.
Har na ji daɗi, zuciyata ta yi haske. Gaskiya na gode.
Tun da kika zo nan kike ta godiya, wai ke ba kya gajiya da furta kalmar godiya ne?
Yaba kyauta, tukuici aka ce.
Sannan ni kuma ban da abin da zan kyautata maka da shi, illa wannan godiyar da ka ji ina maka.
To, baiwar Allah, tun zuwanki gidana aka yi sallama da farin ciki da walwala. Matata ta canza. Na gaza samun cikakken bayani daga gare ta. Zan so ke don Allah ki taimaka. Ki daure ki sanar da ni abin da yake faruwa a cikin gidana.
Ka yi haƙuri, ban so a ce na kasance sanadiyyar ɓacin rai a gurinka. Sannan kuma ba na son fushinka. Zan tafi.
Dakata. To ai ni baki gaya min ba.
Ba za ka taɓa roƙon abu a gurina ba na kasa yi maka shi ba. A kanka ne, dalilin zancenka da muke yi shi ne ranta ya ɓaci. Saboda na ji yadda ka gina rayuwar aurenka a tsakanin ku da ita. Shi ne na je to muna nan labarin ne akan hakan ne ranta ya ɓaci. Shi ne ya sa na je gidanka don neman ƙaruwa da kuma ilimin haka. Kuma da na ganka a gidan na tabbatar da hakan gaskiya ne kuma na ji daɗi.
Wannan labarin bai yi kama da abin da zai kawo tashin hankali a cikin gidana ba. Don haka ni buƙata ta ke warware min. Daga nan kuma fa. Afwan.
Wayyo Allah, na shiga uku. Don Allah ka yi haƙuri, lokacin makaranta ya yi, ina roƙon wata alfarma a wajenka.
Wace irin alfarma?
Labarin da kake so ka ji daga wajena yana da tsayi kuma akwai shi da nauyi. Don Allah ka yi haƙuri, idan na dawo daga makaranta zan baka labarin. Kuma ina so ka amince min na ringa zuwa wajenka ka ringa bani shawara ta kirki akan rayuwar aurenku. Domin ni ma na bi hanya ko don samun nagartaccen miji. Sannan kuma kamili irinka.
Babu matsala, na baki dama.
Na gode, sai gani na gaba. Sunana Safina, duk da dai na san ma baka tambayi sunana ɗin ba. Na barka lafiya.
Safina, a karon farko ba sanin sunanki ne abin buƙata ba, amma kuma sanin sunan shi ma ba laifi ba ne.
Na gode ranka ya daɗe. Na barka cikin ƙoshin lafiya.
To madalla, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da hasken makaranta.
Ya fito. Salamu alaikum. Momi, a ranar nan kike ta aiki.
To ai aikin gida wajibi ne ga mu mata.
Haba Momi, amma dai dan Allah gani nan ki shiga ciki zan yi miki aikin nan.
Ke da yanzu kike shirye-shiryen komawa wani makarantar kuma? Ina ke ina aiki.
Au, na manta ma fa ban faɗa miki ba. Ashe yau ba mu da makaranta, dama hadda ne za mu bayar, kuma Malam Sani jiya ya karɓi namu. To wanda ba a karɓi nasu ba ne ba su ne yau suke da makaranta.
To alhamdulillah. Yanzu kin gani? Ai akwai aiki a cikin ɗaki. Yanzu ki je ki wanda yake ɗaki. Ni sai in ƙara sanana.
Ki dai Momi kin fi son ki yi aikin a nan.
A'a, babu komai. Allah ya miki albarka. Allah ya baki miji na gari wanda zaki je ki masa. Kin ga aljanna ga na mahaifiya ga na miji.
Amin Momi.
Sai ki shashare ko ta ina.
Ta goma.
Ba ta so ne ta ga Umma tana shan wuya. To ya za a yi wata ran ai bari na zaki ki je gidan naki miji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Zuciyata ta yi fari tas domin yadda na ji muryanka.
To sai dai kuma baiwar Allah kin rufe layin naki balantana an san ma da wa nake magana tukuna a karan farko.
Kada ka damu. Dama gaisuwan jinjina ne gare ka saboda kyawawan halayenka. Na barka cikin ƙoshin lafiya.
Ban fa gane da wa nake magana ba saboda layin na a rufe yake.
Salamu alaikum. Na albarka. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Ai bayan ka tafi, lemukan nan da na tallata wa jama'a, ai gaba ɗaya sun siye shi ya ƙare.
Inna dai kin zama 'yar kasuwa kawai.
Wallahi Allah ana ma ta nema.
Ki to ai haka ne. Shi abu mai kyau ai ba a jin kunyar tallata shi.
To ai shi ne. Ba komai wallahi, gashi zaka bani kuɗaɗe in ɓatar. Kuma gashi ka koya min sana'a irin ba abin da zan ci da kai wallahi sai addu'a Allah sa ka gama lafiya. To in ba maka addu'a ba wa zan wa? To banda abinka, mu 'yan tsofaffi da muke zaune a cikin gida, wannan 'yan sana'a da muke ita za ta dinga ebe mana kewa. Sai kuma 'yan jikokinmu idan sun shigo su ma su daɗa ebe mana kewa. Wallahi Allah. To Allah ya maka albarka, eh a kawo dan Allah da wuri dan ana ta buƙata wallahi.
To shi ke da inna.
To ba komai eh. To shikenan sai ka zo. To na gode, Allah ya tsare, Allah ya tsare ka ya kare ka.
To na gode. Allah saka da alkhairi.
To sai an jima yau.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Ana maraba da ni na shigo ko kuma ba a yi?
Abin da zuciyarki ta baki amsa, sai ki aiki da shi.
Zuciyata ta tabbatar min da ana maraba da ni na shigo na zauna. Bismillah. Sanda ake Safwan.
Yawa Safina, sannan ki da makaranta.
Alhamdulillah. Tsarabar makaranta ne? Na ce bari in kawo ma.
A'a, ina maraba da komai daga gare ki, amma ba na maraba da girkin ki. Saboda ni ba na iya cin abincin kowa sai abincin matata. Kin ga idan na ci kuwa ranta zai ɓaci. Ni kuwa da ranta ya ɓaci gwara ke nake ɓaci.
Kana nufin gara ɓacin raina? Eh to, hakan ma gaskiya ne, amma dai ka san an ce ba kyau mai da hannun kyauta baya fa.
Oh. To, su fa zama da malamai haka yake. Yanzu na aka maka aya da hadisai, shikenan barin ta ba.
Bismillah.
To. Bismillah. Ba laifi. Ya yi daɗi. Waye wannan cikin nan?
Ni ce.
To da ban daɗi ba kawai dai dama na faɗa ne dan yanzu leki.
Ai zolaya ba halinka ba ne ba, shi yasa hakan yi saurin nuna ka.
To Allah ya samu dace. Ina miki fatan Allah ya baki miji na gari wanda zai kula da rayuwarki ya kyautata ta kuma ya baki dama ki ci gaba da yi masa abubuwa na kyautatawa.
Amin ya Allah, na gode, ni zan tafi.
Ah, to ai biki abin da ya kaki ba.
Me kenan?
Ai na kira ki ne saboda ki gaya min abin da ke faruwa a cikin gidana kuma kina shirin ki fita. Gashi kin zo kin tafi kin ce in kin da za ki gaya mun. Kuma yanzu shiru. Daure ki gaya min da Allah ana cikin damuwa sosai.
Kar ka damu, ai muna tare. Nan shine hanyar wucewa ta makaranta a kowane lokaci, idan na samu dama na samu lokaci zan faɗa maka. Sannan kuma Safwan, wannan maganar a gidanka ma ya kamata a ce ka ji ta ba a gurina ba. Saboda ni ina jin kunya maimaita abin da na faɗa a gidanka.
Ban yi tsammanin cewa wannan amsar tana da tsawo haka ba. Ake ta jamin rai akan ta.
Ni dai zan tafi.
Sai dai kuma ban ji kin ce na barka cikin ƙoshin lafiya ba, ko yanzu kin manta ne?
Na barka cikin ƙoshin lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Babbar sakatariya.
Masinja,
Yaya rubuce-rubuce a ofis?
Wallahi alhamdulillah.
Kuma sha Allah.
Yau ma san da ni kamar wani abu nake so na aikata, amma nake neman shawarar ka.
Kamar menene kuma?
Akan yarinyar nan da take zuwa gurin Yallaɓai. Gaba ɗaya na fuskanci ba aiki ne ke kawo ta kamar son shi take.
To ke me ruwanki da soyayyarsa? Ke ba aiki aka ɗauke ki ba, ki mai da hankalinki akan aikinki kawai, ki rabu da su.
Kamar yaya? Mace ce ni fa kuma da zuciya a jikina. Ya za ka dinga faɗan haka?
Ke fa kin fiye ɗaukar diman magaji da nishi. Ke daga abin da yake gabanki, ki mai da hankali ki murmura abin da kika murmura ko ki tsaya kina wasu ido. Ke kafa da ganin Sarkin Fawa sai miya ke zaki. Kin ga in shawara kike nema nemo ni ki yi wannan shawara da shi, amma ba ni ba. Ni ba zan yadda in biya miki in zo asarar miya in ɓarar da miya ta ba. Kin ga tafiya ta.
Ɗan rainin hankali.
Tumanya, ba wani abu da yake faruwa.
Kin ganki fa yadda na ganki ba a hargitse ba. Da alamu ba yanzu fa kike da gidan ma kenan. Haka zaki fita ba izini na ba komai? Me ke faruwa da ke?
To kana zargina ne? Kana zargina ne ko zan je in yi wani abu daban ne?
To amma idan wata larura ce ai kamata a cikin sanar da ni, ne kamata a cikin sanar da ni a waya.
Ni fa ni kawo ga ƙyale ni, ni zazzaɓi ma nake, zazzaɓi nake.
Me ke faruwa da yarinyar nan? Wannan da aikin zazzaɓi ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya.
To ɗan adam yana iya canjawa a kowane lokaci. Don haka ake son ma'aurata kada su shagala, su yi wa iyalansa addu'ar shiriya don a zauna lafiya.
Gaskiya ne, inna. Wato irin san da nake mata ya sa na yi matuƙar yadda da ita. Shi yasa bana tunanin wani mummunan abu zai iya faruwa daga gare ta. Amma magana ta gaskiya yanzu zuciyata tana cikin wasu wasi. Shi yasa na ga ba zan iya jura ba. Ke ce ta farko da ya kamata in fara zuwa in tunkara domin in san ta ina za a bullo bakin sa tunda ina da mahaifiya a raye.
To Safuwa, ka danne damuwarka, ka zauna da ita, ka bincike ta a hankali, za ka fahimci komai insha Allahu. Domin kaga wannan shine karo na farko da ka fara samun haka daga gare ta, to idan ka zauna da ita za ka fahimce ta, za ta warware maka duk abin da yake faruwa, ka ji?
Haka ne. Amma akwai tashin hankali matuƙa yayin da mai gida ya fahimci cewa duk lokacin da ya sa ƙafa ya fita, matarsa tana fita. Bayan da za a mutum ya samu nutsuwa. Ni abin tambayar ma shine, shin in ta fita ina take zuwa?
To, Allah kaɗai shi yasa inda take zuwa kuma sai ita da kanta, amma idan ka zauna ka tambaye ta za ta warware maka.
Wani malami na taɓa jin sai yana cewa duk matar da za ta sa ƙafa ta fita daga gidan mijinta ba tare da izininsa ba, to ba za ta shallake tsakankanin waɗannan maganganun ba. Ice in ma dai jahila ko kuma mai biye-biyen malamai ko kuma mai bin maza.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga ƙarshe bayan na shiga na same ta yadda muka yi da ita.
Gaskiya ni ba zan yarda da wannan ba. Magana ɗaya ai ta maimaita, kai baka gajiya da magana ne ai ta maimaita magana ɗaya kullum. Kai magana ba ta wuce a wajenka.
Safiya, ba na so wannan ya zama shine abu na farko da zai fara haifar da matsala tsakanina da ke. Menene laifi idan kin gaya min inda kika je? Kar ki manta, ni ne mijinki. Duk wani abu da kike nema a duniya, ni ne ya fi cancanta da in nema miki shi. Haba Safiya, duk kin canja.
To, ai Hausawa daman sun ce in kiɗa ya canja sai rawa ma ta canja, kai ka fara canjawa.
Son ne ma na canja.
Kamar ya na canja ta yaya?
Gani dai ka daina so na.
Safiya, kada ki sabo. Ko da ce ke ce a ranki kika ji cewa kin daina sona. Ni ina da burin in dawoma cikin soyayyarki da ƙaunarki a cikin zuciyata.
Da gaske? Ka yi haƙuri to, insha Allah hakan ba zai ƙara kasancewa.
Amin.
Amin.
To, Safuwa, abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, ka sake ba ta dama. Tunda kuke da ita haka bai faru ba sai yanzu. To in Allah da ka zauna da ita, ka fahimce ta ta fahimce ka, za ta warware maka duk abin da yake faruwa. Ka ji ko?
Ba komai insha Allah.
Ba na son ka ringa damuwa, Safuwa, saboda damuwarka tana ɗaga min hankali. Dan Allah dan Annabi, ka je ka zauna da iyalinka lafiya. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah sa ka gama lafiya.
Amin.
Kuma Allah baka abin da kake nema.
To ina.
A je a ci gaba da haƙuri.
To assalamu alaikum.
Umma! Umma!
Na'am.
Umma, ina plus ɗina?
Haba, hakkin ban tsoro. Plus ɗinki na cikin kicin ai.
Kuma na dudduba ni ban gan shi ba.
A'a, koma dai ki duba da mai ganin. Yana nan a ciki.
Umma, fita zan yi.
Wai ba me ke damun ki ne da kika kasa ganin ma plus ɗin har kike fita zaki? Ina zaki?
Umma, ke dai kawai ki taya ni da addu'a.
Ai kullum ina miki addu'a, sallah biyar ina miki addu'a ƴata.
Kin san fitan yau ta musamman ne, addu'an yau ta fita kowacce dan Allah.
Insha Allah. To, bare an ce fitan na musamman ne, ai yau dole ne ta fita koyaushe.
Shikenan, bari in je in duba.
Kayan fitina.
Umma, cokali!
Kai, cokali kuma. To, barin je tunda an ce fitan na musamman ne.
Ni duk ban gani ba.
Watanni gaba ɗaya ni yau na kasa gane ka. Ni tun da muka zo muka zauna a nan na ga fuskar ka cike take da farin ciki da annashuwa da walwala. Wannan farin ciki ya kamata ka ɗan ɗasa min nima in na warwasa da ni, ko ba haka ba?
Nasu ba kai ƙarya ba. Wannan gaskiya ne. Amma dai wannan abin a barka za cikin gashin ta kawai.
Ban gane ba.
To ai saboda wannan al'amarin ni kaɗai ya shafa. Da haka in ma ne maka bayani ba gane za ka yi ba.
Wato ba za ka fahimta ba ne. Ka san masu iya magana sun ce wai abin farin ciki ake wa guda ba na baƙin ciki ba. To wannan farin ciki naka ne ma ka ɗan ɗasa min kaɗan ba sai mu haɗe mu sha farin cikin tare ba?
To ni dai abin da na sani shine ba na jin akwai wani bayani da zan iya gamsar da kai ka fahimce ni. Da haka mafi a'ala shine kawai ka ja bakinka ka shiru anstu lillah. Na'am. Wato Nasir. To ni ina can ina son kuro shi ya wuce. Allah kyauta. Nasara a gare mu lallai ne ɗan baiwa baiwa baiwa.
Kai. Ƙawata, ƙawata. Kai ƙawata. Gaskiya malamin nan ya haɗu. Wai kin ga da Safwan ne saurin karɓar uzuri na ko?
Ai na faɗa miki ba a buri da sanyin jiki. Wannan mijin naki ai ba abun wasa ba ne. Yadda yake da farin jinin nan in ba a kafe miki shi ba sai ki shiga rububi. Ganin sa ma sai ya gagare ki.
Wai wa ya ga watan da kenan sunan wani naman sallah. Ai ni kaina ƙawata na san in ban da rabo na minan lahi da Safwan bai aure ni ba. Don samun irinsa a wannan lokaci yana da matuƙar wahala. Matashi mai ilimi ga kuɗi ga kyau. Ƙaryar wata mace ya gifta ta gabanta bai sa mata wasu wasi. Don ko ke ƙawata?
A'a ƙawata, ni ba haka nake ba. Ƙwalelan kare da hantar kura. Ai tun da ya aure ki haramiyata. Lala lala.
Allah sarki ƙawata, shi yasa nake son ki. Yanzu abin da zan yi kawai, Bari in shiga in ɗauko cikon kuɗin malam kika yi mishi kuɗin shi.
Ok, to shikenan, ina jiran ki.
A'a kai, zafi zafi akan bigi ƙarfe.
Allah ya kai damo ga harawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillah. Sanda ake Safwan.
Yau ba baƙuwata.
Au, har yanzu ni baƙuwa ce a wajenka?
Ƙwarai kuwa, domin duk lokacin da wani abu ya faru aka tafi neman ki ban san inda za a je a ganki ba. Kin ga kuwa yanzu ke baƙuwa ce.
Shikenan. Yanzu dai dan Allah dan Annabi wani girki ne ina so ka ɗanɗana min girkin nan. Ka ji ko yayi daɗi ka ji ya ke saboda idan na yi aure in san irin girkin da zan ringa yi wa mijina. Bismillah.
Amma dai gaskiya ke rigimammiya ce. Ki rasa wanda zai ɗanɗana miki girki sai kin zo nan duk ki wuce mutanen gidanku. Lallai kina da ƙoƙari. Ba ki da buri da tanadi sai abin da ki faranta wa mijinki. To zan miki addu'a. Allah subhanahu wataala ya baki miji nagari wanda zai kula da ke, wanda zai duba dukkanin irin wannan kyautatawar da kike a gare shi.
Amin, na gode, amma ni fa na fi so in samu miji irin mijin da nake so. Wanda zai ringa tausayi na, zai ringa kula da ni a koda yaushe, zai damu da damuwata daga na ce hmm ya share min hawaye.
Ana kuma samu a wannan zamanin?
Kai, ana samu kai, ga ɗaya ma nan na gani.
Ke ma dai wasa kike yi.
Da gaske nake Safwan, a gaskiya idan na samu miji karanka zan ji daɗin hakan. Saboda kana ƙoƙari sosai, kana kula da iyalanka, kana duk sauke duk wani haƙƙin da yake kanka na gidanka. Ka ga kuwa irin wannan mijin wace mace ce da ba za ta yi fatan samun irin shi ba. A gaskiya idan na samu miji irin ka, na cika burina na duniya.
Safina, an zo wajen. Na fahimci inda kika dosa. Kuma yanzu na gano abin da ya haɗa ki faɗa da matata. Matuƙar abin da na fahimta yanzu shine to bayan da za ku zauna lafiya da matata dole in gan ku a haka. Ba zan ɓoye miki ba, magana ta gaskiya akwai soyayya mai ƙarfi tsakanina da matata. Muna matuƙar son juna da ita. Kuma na kowa sanin halinta, tana da tsananin kishi.
Shikenan, ni zan tafi.
Safina,
Ya Umma.
ya na ga kin shigo kuma jikinki a sanyaya haka? Ko sallama ma yau biki ba.
Au, Umma baki ji na yi sallama ba?
Ki sallama.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Wallahi ba komai Umma, na gaji ne. Kin san ranar nan da ake yi ta yi yawa, gajiya ce kawai.
Yo, in ba haka ba in ce irin addu'o'in da na ranga miki, sallah biyar ɗin nan ina ta addu'a kuma na ga kin zo a jikinki a sanyaye. To kuma ai ko kulan ma yanda kike son kulan ki nan na ga ko kulan ma babu a hannunki.
Addu'an ki ai ta riga da ta karɓu Umma, saboda addu'ar uwa baya faɗuwa ƙasa ballantana uwa ta gari kamar ke.
Allah sarki haka yake. To Allah miki albarka.
Amin.
Allah ya haɗa ki da miji na gari. Allah ya biya miki buƙatunki.
Na gode Umma.
Safwan. Safwan.
Lafiya kuwa?
To alhamdulillah Safiya.
To ai ganin ka ne wani iri, me ya faru?
Ba komai. Dama kuma so nake yi maɗan wata magana da ke muhimmiya. Na dai so a cikin ɗan zauna.
Na kamar me ya faru?
Ba na so magana da zan yi da ke ki fahimce ta a matsayin ƙasƙanci ko kuma wani abu makamancinta. Sanin kanki ne Safiya, ina ƙaunar ki, ina son ki irin son da ya kamata a ce ko namiji ya matarsa. Kuma ke ma na san haka. Kuma na shaide ki gurin kyautatawa da bani dukkanin hakkin da ya kamata a ce matata ba mijinta. Tabbas na san na samu haka daga gare ki.
To wai duk me ya kawo wannan magana?
Eh, abin da yasa nake wannan maganar, ina so in ƙara yaba miki ne, ki kuma san cewa kina da muhimmanci. Don ko da na gaya miki menene abin da nake shirin yi, ki gane ba wai wata matsala ba ce ya ka. Irin abu ne dai in ya zo, ba wani abu ba ne na wani tashin hankali ko wani abin Allah yadda. Ina so ne zan ƙara aure.
Me na ji kamar ka ce? Ƙarin aure? Da wasa kake amma ka?
Da gaske nake, ba da wasa nake ba.
Safwan, wallahi baka isa ba, kayi kaɗan. Nan gidan da kake gani an yi shi ne don Safiya kawai da 'ya'yan da za ta haifa. In bakinka ne karkace, in kuma a'a gocewa bakinka yi, ko kuma matsala ka samu ka furta haka, tun wuri ka janye. Ban yi ma kalar wacce za ka yi wa kishiya ka kawo cikin gida. Ina fatan ka fahimce ni.
Safiya, ya haka kin bani mamaki.
Kamar yana baka mamaki.
Safiya, me ke damun ki ne?
Kamar ya me yake damuna? Kaga na ma zubin mahaukata ne?
Sai ka ce me shaye-shayen wasu abubuwa.
Giya na sha! Giya na sha! Ai haka kake son ji ko giya na sha?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, gida na wane ne kaɗai daga ni sai 'ya'yan da zan haifa. Ina fatan ka fahimce ni. In kuma ba haka ba, na rantse da Allah guguwar da za ta taso a cikin gidan nan ba wanda ya isa ya kashe ta. Wallahi na gaya ma tun wuri ma ka canja. Daɗin baki.
Haka yarinyar nan take? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Ya Allah. Ashe haka rana ta yi Safiya. Ban sani ba kuma ke baki tashi ni ba.
Gani ka ji daɗin baccin, shi yasa na ga bai kamata in yi wani karambanin tashin ka ba.
Safiya, me ke ce kika gaya min wannan magana haka kai tsaye? Safiya, me yasa kike gaya min magana haka kai tsaye?
Kamawa ta yi a dafa kaza a yau. To don me ba zan gaya ma ba?
Shikenan, a bar magana. Yanzu da ɗora mun rana samu ne wanka. In fita.
In haɗa maka ruwan wanka? Ni bai ka ce? To amarya ta zo dafa maka ruwan wankan mana. Tunda ni na dafa ma baya da huwa.
Safiya, wai duk me kawo wannan magana ne? Saboda kawai ne miki magana ƙarin aure. Shikenan, duk sai ki manta da irin halattacce soyayya da take tsakanina da ni da ke. Irin yanda muke ƙaunar juna, muke kyautata juna. Kar fa ki manta. Wannan al'amarin fa da ya taso halattaccen al'amari ne, ba wai abu ne wanda yake na ganin dama ba. Bai kamata ki ɗauki halayen wasu matayen ba wanda kwata-kwata wannan ba ɗabi'ar ki bace. Ki gane wannan fa halattaccen al'amari ne kuma yana cikin Alƙur'ani dan Allah subhanahu.
Dakata, ya isa ka. Ba na son in ji ci gaban wannan karatun naka. Ko da ma haka maza kuke. Daga kun tashi aure sai ku fara karambanin wa'azi. Ta ina so ka sani, wa'azin ka ba zai taɓa shiga na ba.
Ya kamata ki yayyafa zuciyarki ruwan sanyi. Bai kamata ƙarin aure na ya canja ki ba, ya sa ki zama wata iri ta daban, kuma ya sa ki juya soyayya ta baya. Ki manta da irin ƙaunar take tsakanina da ni da ke.
Dama ina nuna ma soyayya ne domin in samu in mallaki zuciyarka ne kaɗai. Shi yasa nake bin duk wasu hanyoyi da in ga na gina farin ciki a rayuwarka. Amma tun da wannan shine sakamakon soyayyar da na nuna maka, kai ma daga yau ka rasa naka kwanciyar hankalin. Zaman gida sai ya gagare ka.
Safiya, kin san me ke faɗa kuwa? Ya kamata ki dawo cikin hayyacinki. Bai kamata fa a ce kishi ya haukata ki ba. Ki ringa faɗa irin waɗannan maganganun kuma ki riƙa min haka.
Zan yi amfani da hannuna in dafa ruwa.
Ni tunanin ba za ka dafa ma ruwa. Ko da dai baiwar ka ce oho. Ka ɗauko ƙafa ka zo in zo dafa ma ruwa. Sannu amarya ta zo ta dafa maka ba. Ko baiwa aka kawo maka ne. Da duk abin da nake maka baka gani ba sai yanzu ka zo dafa ma ruwa. Ba zan yi ba, ka zo ka maka. Ba aure za ka yi ba. Allah baka ga komai ba, ka rasa kwanciyar hankali kenan cikin gidan nan.
Ke ki bari dan Allah, yanzu aure zai yi da gaske wai?
Da gaske yake kishiya Zina, kuma kin san halinsa, da wuya ya furta magana ya fasa, tunda baya ƙarya.
A je a yi abu jiya jiya yau kuma in ji wannan labarin? Anya kuwa abin da malam ya ce ki yi kwa kin yi shi kwa daidai?
Kin ga, kawai tashi zan yanzu mu koma tare don ba zan taɓa samun nutsuwa ba.
Abin da nake so da ke Safina, ki shirya. Zan aike ki gidana.
Gidanka kuma ranka ya daɗe?
Ƙwarai kuwa, gurin matata ba.
Me zan je in ce mata?
Kar ki damu. Ba na abin tashin hankali ba ne. Saƙo ne nake so zan gaya miki. Idan kin je sai ki gaya mata. Idan kin je, ina so ki gaya mata cewa wannan al'amari ne daga Allah kuma babu makawa sai an yi shi. Me kike tunanin zai iya faruwa idan kin je?
Salamu alaikum. To, a'a. Mayya, mayya algunguma munafika. Me ƙara da ke cikin gidana? Me ya dawo da ke cikin gidana?
Dan Allah ki tsaya ki saurari abin da na zo da shi.
Ke, dakata, ba zan saurare ki ba. Ba zan iya saurare ki ba.
Zuwa ne in ƙara jaddada miki irin ƙaunar da nake wa Safwan. Akan Safwan zan iya jure komai, kuma za ki same ni mai ladabi da biyayya. Ina son ki yarda da ni, ki amince da ni. Zan bi ki matuƙar biyayya. Yadda na fahimci yana son ki sosai, ko ni ma zan samu kulawa. Ni ba mai shirin cutarwa gare ki da mijinki ba ce, kuma ba kwaɗayin komai ba ne yake gare ni ba, na son auren mijinki ba. Sai dai ko don samun tsaftataccen soyayya da kulawa daga gare shi.
Dakta malama, ya ishe ki. Wai ke wace irin mutum ce? Me haka? A ina kika taɓa ganin an yi haka? Idan wasa kike, ya isa haka. Ki fice min daga gida.
Babu wasa a cikin wannan magana. Ke banda abinki ma da ya je ya ɗauko miki wata a waje wacce baki san halinta ba. Ai gara ki samar min waje a zuciyarsa ya aure ni, tunda ni ban ɓoye miki baɗilina ba, kamar yadda wasu za su munafurce ki. Zaman lafiya zan yi da ke kuma insha Allahu sai mun zama abin sha'awa a cikin wannan unguwar.
Ƙarya kike. Babu abin da mijina zai da ballagazar mace irin ki. Mijina fi ƙarfin ki. Ki tashi ki fita tun kafin raina ya ɓaci.
Zan fita amma ina so don Allah ki tunani akan wannan al'amarin.
Ke, kin isa ki sa ki yi tunani a kan shi, kin isa.
Na san abin da wuya, amma ni kaina a ɓangare na.
Ina so ki kwantar da hankalinki, ki bani haɗin kai, kuma ki addu'a. Assalamu alaikum. Safiya, aƙalla ko da ba za ki kula ni ba, ya kamata a ce ki amsa sallamata. Safiya.
Ka dakata mun malam. Ka gani fa yanzu na daina ganin ka matsayin mutumin kirki. Na tsane ka. Na tsani duk wani mai ƙaunar ka. Na daina ganin ka da kima da daraja a idona.
Haba Safiya. Dama an gaya mun. Duk wata kalma da baka taɓa jin ta ba lokacin da ka furta mata ka cewa za ka ƙara aure, sai ka ji ta fito daga bakinta. Kamar yadda na ji yanzu daga gare ki ban taɓa tsammanin haka ba. Tunda magana ce ta maganar aure ta jawo haka. Kika zama haka. Na haƙura na janye na fasa.
A'a. Ai na san ka, ai in kai magana baka canjawa, na san kana kan bakanka, sai dai kuma in wani salon munafurcin ka fitar da shi. Amma kuma ba fashi ni da kai, ka je ka yi, ni da kai shege ka fasa.
Kai.
Salamu alaikum. Safwan. Safwan. Me ya faru haka na ganka cikin damuwa?
Safina, yaushe kika shigo?
Yanzu na shigo.
Safina, ina so ki yi haƙuri.
Haƙuri kuma da me kenan?
Abin da nake so da ke, ki duba cikin masoyanki, ki samu wanda zai aure ki, ki aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin ba za ka aure ni ba kenan?
Ba haka ba ne Safina. Wato matata Safiya ta ɗauki wata mummunar ɗa'ada wadda a baya ban santa da ita ba. Sakamakon wannan auren, ina jin tsoron kada ta rasa aljannarta a sakamakon wannan al'amarin. Domin na tabbata za ta iya yin komai. Ba kuma na so na zama daga cikin butulaye. Ba zan manta da irin kyautatawa da abin da ta yi min ba a baya. Kuma hakika ina son ta. Ba na so ta shiga wani hali. Wannan dalilin ya sa dole zan haƙura don gudun kada na kasa yin adalci. Safina, ina miki fatan alkhairi a rayuwarki.
Na ji daɗi da baka ɓoye min abin da yake cikin zuciyarka ba da ka faɗa min gaskiya. Amma na yi wa kaina takaici sosai da ban same ka a matsayin mijina ba. Ba damuwa, abinci na kawo ma damuwa sai an jima.
Kin ga, bai kamata ki tafi ki bar ni da wuri haka ba.
Ka yi haƙuri, ni ma ba da son raina ba zan yi haka. Sai an jima.
Safina. Inna, sai da na zauna da ita. Mu tattauna domin ta fahimce ni cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Amma yarinyar nan ta fitattake kwata-kwata ta ƙi ma ta fahimce ni ta bani dama akan haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Safiyan ce ta zama haka?
Ni kaina mamakin sauyawar ta nake. Na kasa gane kanta. Gaba ɗaya ta ɗauki wani hali wanda ma ba nata ba. Ni shi ne abin da yake damun da hankali. Kwata-kwata Safiya ta sauya. Kamar ba ita ba.
Haba, an san dai kishi halak ne, amma nata ya ƙazanta. Dan mijinki zai miki kishiya sai ki tada hankalinki? Ai Allah ya ce ka yi aure in har za ka yi adalci a tsakaninsu ba laifi ba ne ba. Amma ka yi haƙuri, kar ka tada hankalinka, ka ji ko? Duk matar da aka ce mijinta zai mata kishiya, to bala'i da masifa fa ya zo cikin zuciyarta, sai ta kwantar da hankalinta, sai an kwantar da hankalinta komai zai yi daidai. Kar ka damu.
Inna, da na zaunar da ita, nasiha nake so ne mata, amma kwata-kwata ta nuna ba ma ta son jin zance na, ba ta son ta ji komai daga gare ni. Ƙarshe sai da na cire ta ma ni na ma fasa ma magana auren. Amma yarinyar nan duk da haka ba ta sauya daga abin da take yi ba.
To ba komai, insha Allahu zan je gidan zan same ta, zan mata faɗa, zan mata nasiha, ka ji ko?
Amma ni ina ganin yadda take ɗin nan da ma baki je ba kawai dai a dai ɗan ba da shawara a ga me ya kamata.
To, ai yana da kyau in je in same ta in mata faɗa a matsayina ni ma na uwarta. In dai da kunya da mutunci, ai zan mata faɗa ta je. Tunda uwar mijinta ce ni, ko ba haka ba? Zan je in mata faɗa, mata nasiha ta yi haƙuri ta bar wa Allah komai. Ai kishiya abokiyar zama ce, ba abokiyar tashin hankali ba ce. Kar ka tada hankalinka ɗan albarka. In na ga kana damuwa wallahi ni ma gaba ɗaya hankali na a tashe yake. Ka bar wa Allah komai. Duk abin da ya zafi maganinsa Allah. Ka ji ko? Allah ya maka albarka kuma Allah baka mace ta gari. Ka ji ɗan albarka?
Insha Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya sa ku zauna lafiya kuma Allah baka mace ta gari wacce za ku zauna lafiya. Allah haɗa kanku.
Amin.
In Allah da zan je in same ta.
To amin.
Allah ya shige mana gaba. Amma wannan irin hali ne na yarinyar nan Safiya, ban san ta da wannan tashin hankali ba. Kuma zuga abokanai ne. Da ruɗin sheɗan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko gidan ba kowa ne? Salamu alaikum.
A'a, Hauwa ke ce?
Aw, Safiya, haka abin naki ya zama kuma?
Kamar yaya?
Ai ni na baka.
Eh, gaskiya ne. Haba Safiya, kar ki nemi ki canja alaƙar rayuwarki dan kawai wai mijinki zai miki kishiya.
Au kishiya kawai ce? Ta faɗi haka ne. Tunda ba ke za a yi wa ba.
Safiya, na tabbata Safuwan yana son ki, kuma ba zai kawo miki wacce za ta cuce ki ba. Ai ita kishiya abokiyar zama ce, ba abokiyar gaba ba ce.
Ya faɗi haka mana tunda ba ke za a yi wa ba. Inda ke za a yi wa da yanzu an ji kumfan baki. Eh, amma da yake baki bace ni fa gaskiya kin ga ni maganganun nan abin mu fa fara isa na fa hannu na fara rawa.
Eh. Awo, eh lalle, lalle Safiya. Al'amarin naki kuma haka ya bunƙasa?
Wallahi kawai dan ke din cewa Allah, ba na ga wallahi da yanzu na kai hannu.
Ki dake ni?
Zafin hannu garin.
Safiya! Ashe baki da hankali, baki da mutunci.
Mene na rashin hankali?
Mahaifiyata kike gaya wannan maganganun a gidan ɗanta? Har kina magana duka?
To akan me za ta siya min kishiya?
A'a, kar ka naushe ta, kar ka dake ta. Ai wannan dukan ma ya ishe ta, kar ka taɓa ta.
Inna, ina roƙon alfarmaki. Ki min izini. Ina so in tura Safiya gidansu ta ji ta koyi tarbiyya a can. Safiya, ki je gidanku na sake ki saki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Safuwan, me ya kai ga kalmar saki? Ai bai kamata ka sake ta ba.
Ina na riga na furta kalmar ba za ta janye ba. Ba zai wani iya rayuwa tare da wadda za ta wulaƙanta mahaifiyata ba kuma a gabana ina kallo. Ina tsoron kada Allah subhanahu wataala ya kama ni da laifin na kasa sauke nauyin da Allah ya ɗora min na iyayena da yake a kaina. Da haka ki haƙuri.
Ni ka saka Safuwa? Dama za ka iya sakin Safiyarka? Safiyarka ce fa, Safiyar Safuwa. Za ka iya saki na dama?
Safiya kenan. Kin ga rashin haƙuri abin da ya jawo miki. Idan biki haƙuri ba ga abin da ya jawo miki, ƙawaye suna ziga ki, yanzu sun kai ki sun baro ki. Ki haƙuri ki zauna da mijinki dan za a yi miki kishiya ki tada tashin hankali yanzu mai amfani. Me gari ya waye miki saboda Allah da Annabi. Kin jawo kanki saki. Inda na san za ka yi sakin nan wallahi Allah da ban zo gidan nan ba. Zuwa na zama tashin hankali kenan.
Ki haƙuri inna. Ni ban san cewa gidan nan zaki zo ba. Da ban baki kin zo ba. Saboda ni kaɗai na san me nake kusa a cikin gidan nan.
Ya Allah, kai ne ka ce mu roke ka, za ka amsa mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah, ga ni a durƙushe a gabanka cikin ƙasƙanci. Ka dube ni ka cika min burina. Allah ka bani miji na gari, mai halin dattako da kamala. Ya Allah ka haɗa ni da shi a ko'ina yake. Allah ka san wanda na fi so, in shi ne alkhairi a gare ni Allah ka haɗa ni da shi. Allah in son samu ne Allah ka sa shi ne mijina a gidan aljanna. Safwan.
Amsa.
Allah ka sani ina son Safwan.
Safiya? Safiya, lafiya na ganki da jaka haka?
Anti, Safuwan ne ya sake.
Safwan ya sake ki? Safwan ya sake ki to akan me?
Anti, aure zai ƙara. Ni kuma gaskiya ba zan iya zama da kishiya ba. Ke kin san ni da zafin kishi. Kawai akan na yi magana akan haka ya ce in tafi gida ya sake ni.
Ke ne kika zaɓi ki kashe auren naki ki dawo gida. Wai shin wai ke wace irin shashasha ce ke? To ba a aure aka aure ki? Da kika zaɓa wa kanki ki kashe aure ki dawo gida? Wannan wani irin rashin hankali ne? Kishi akan ki aka fara? To yanzu saboda Safwan zai yi aure shi da kika kashe auren kika dawo gida, kin zaɓi ki dawo gida ki zo ki zauna kenan. To shi kenan. Kin kashe auren kin dawo gida kin zo ki zauna. Ki zo ki zauna. Zan ga me zaki kwasa a cikin gidan ai tunda kin dawo ki zo ki zauna a gidan.
Ba anti, wallahi ni da amin kishiya. Kawai gwanda in mutu, na tsani kishiya, ni ba na son kishiya, ke kin riga kin sani.
To ba a kishi aka aure ki? Ba a aure aka aure ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga uku. Har da yadda ke ta shiga uku. Safiya ta kashe aure ta dawo min gida? Shikenan. Zan ga Alhaji in ya dawo ko me zai ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni fa tun da na bar gidan Safwan nake haɗuwa da ibtila'in rayuwa. Tun daga lokacin da na sa ƙafana na fita daga cikin gidan shi, masifa take bibiya ta har yanzu. Ina fitowa daga gidan shi, barayin waya suka kama ni, suka mun dukan tsiya, kin ga ido na, suka ƙwace min waya. Zuciyata ta ƙone Suwaiba, ruwan da ke gudana a jikina ya bushe. Har na gaji da zaman gidana domin ba komai a cikinsa sai tarin bakin ciki da takaici. Lokaci yana ƙurewa, zuciyata ta ƙosa da son koma gidan mijina Suwaiba. Na tabbata yadda mijina yake so na, zai yarda ya maida ni. Ki gaya min ya zan yi Suwaiba. Ina son mijina.
Yanzu kawai mafita a gare mu, ki shirya kawai mu koma gurin boka.
Me amfanin zuwa wajen boka? Tun yaushe muke zuwa gurin boka? Duk kadarata ta ƙare akan zuwa wajen boka, amma har yanzu buƙata bata biya ba. Har yanzu ban zama ni kaɗai ce a cikin zuciyar mijina Safwan ba, sai ma fitowa da dai. Shi ne mafita?
Shi ne kar ki karaya, mu je sai mu ji me zai ce mana. Mu koma kawai.
To, kamar yaushe yake ganin ya kamata mu
Ko yanzu ki shirya ki fito mu je, ba abin da zan yi, kawai mu je mu same shi.
Allah?
Allah, mu koma.
Assalamu alaikum Safina.
Amin wa alaikum salam.
Safina. Safina. Magana fa nake ki shiru.
Ba haka ba ne Safwan. Abubuwa ne suka yi min yawa shi yasa kwana biyu ka daina ganina.
Ina mai tabbatar miki da cewa ina matuƙar kewarki. Ina da buƙatar ganin ki. Dan Allah ki bari ki ko sau ɗaya ne ki magana da ke.
Ka yi haƙuri Safwan, yau shi ne karo na farko da za ka nemi abu a wajena na kasa yi maka shi. Kamar yadda na faɗa maka aiki nake yi a gida.
Amma na yi mamakin jin haka daga gare ki.
Ka yi haƙuri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Yau barka da.
Mai gida yana nan kuwa?
Aikin faɗan da ko sanin hanya. Kuma na san kun yi waya da shi kafin ki zo. So don haka ba sai kin tambaye ni yana nan ko baya nan.
To. To na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Safina.
Barka da aiki. An yi lafiya ya gida?
Lafiya alhamdulillah. Na ji daɗin zuwanki. Kin kyauta da kika zo. Da biki zo ba ban san ya zan yi da rayuwata ba.
Gaskiya dai ka daina zolaya ta, don wannan zolaya ce.
Ba zolaya ba ce, da gaske nake yi.
Na fahimci a tattare da kai akwai damuwa sosai, gashi nan har ta bayyana a kan fuskanka. Hakan ne yasa na kasa nutsuwa, na kasa zama kuma na zo.
Gaskiya ne. Akwai abin da yake damuna. Kuma zan gaya miki yanzu insha Allah.
Me ya faru?
Mun rabu da matata Safiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safwan, wannan wani irin ganganci kai? Me yasa ka rabu da matarka mutumiyar kirki? Macen da take son ka, macen da za ta iya yi maka komai a rayuwa.
Ƙaddara.
Gaskiya ban ji daɗi ba. Tabbas laifina ne, ni ce sanadi da na shiga tsakanin ma'aurata kuma masoyan ƙwarai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi na zama sanadiyyar rabuwansu. Me zan ce wa Ubangijina?
Ba ki da laifi. Ki daina ɗora wa kanki laifin abin da baki kika aikata shi ba. Allah ya riga ya kaddara mana kawai akwai rabuwa a irin wannan lokacin. Haka ba ni da yanda zan yi. Ki saka zuciyarki salama. Ba na so ki ɗora kanki wannan laifin.
Safwan, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba ko bacci ma ba zan iya yi ba in dai ban gan ku a tare da matarka a rayuwar aure ba. Don Allah ka taimaka ka dawo da ita.
Abin da nake so da ke. Abin da ya faru ya riga ya faru. Mu kalli kuma sabon al'amarin da yake tunkarar mu. Wani al'amari ya shigo cikin rayuwata ban shirya masa ba. Kin ga. Yanzu duba nan ki gani.
Wannan ai ni ce.
Tabbas.
Me ya faru dan Allah, lafiya mana?
Ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah. Wallahi kawai kina
So kuma? To dan Allah ka yi haƙuri.
Ya aka ka samu bidiyo na?
Ki tsaya ki nutsu, ya miki bayanin abin da zai fahimtar da ki. Na yi haka ne domin in samo wa kaina abin da zai riƙa ɗebe min kewa. Kin ƙi zuwa inda nake, ni kuma ina so na duba na ga wace ce ki.
Me yasa ka yi haka? Idan kuma ka je ka ɗauki abin da ba shi kenan ba fa?
Ki gane, ba zan taɓa yadda na shiga wani hurumi wanda yake ba nawa ba, wanda zai zamanto wani al'amari ne da ke ma ba za ki so ki gan shi ba. Kuma na yadda na ji a raina cewa dukkanin ɗabi'unki kyawawa ne, kuma dukkanin gurin da yake zuwa guri ne mai tsafta. Da haka ko da na bi ki na ɗauki hoton ki, na tabbatar insha Allah ba zan ga abin da ba na so ba. Ki haƙuri.
Amma ni gaskiya zan kasance cikin jin kunyanka. Domin zan ringa jin tsoron yin wata mu'amala. Saboda ina ta zargi a koda yaushe za ka iya bibiya ta.
Ban taɓa samun wata mace wadda kalamanta suke yin tasiri a cikin zuciyata kamar ki ba. Na tabbatar da cewa dukkanin namijin da ya same ki a matsayin matarsa ya dace da mata ta gari. Zuciyata ta gamsu cewa ke mutumiyar kirki ce, kuma wannan abin da na yi ya ƙara tabbatar min da haka. Da haka zan so a ce ki zamo ke ce matar da zan ci gaba da rayuwa da ita a cikin gidana a matsayin matar aure na.
Safwan! Safwan! Safwan!
Safiya? Lafiya? Safiya! Hayaki nake gani na menene wannan? Me haka Safiya? Safiya, to ina son da kika ce kike mishi? A nan ne kika ce kina mishi so? Ai wannan ba so ba ne. Haba Safiya, me yasa kike neman ki kauce hanya? Kar ki manta fa Safiya. Wannan mutumin tun da iyayenmu suka rasu, shi ya ɗau nauyin ki. Kika gama karatu har ya zo ya aure ki, amma ki rasa abin da zaki saka mishi da shi. Sai bin bokaye? Dan na tabbatar wannan sharrin kawaye ne, kawaye ne suka zuga ki kike so ki aikata abin da ba shi ba. Wannan ba tarbiyya ba ne Safiya. Ki rasa abin da zaki ja mana sai abun magana?
Anti, ni ban yi haka don in cutar da shi. Na yi haka ne don ya maida ni ɗakina. Don wallahi ina son mijina.
To in ban da abinki Safiya, wannan hanyar ne zaki bi ki koma gidan mijinki? Ai ba wannan hanyar ya kamata ki bi ki koma gidan mijinki ba. Ga hanyar da kakanninmu suka bi suka zauna lafiya da iyaye da mazajensu ya kamata ki bi, amma ki rasa abin da zaki nemo wa kanki sai bin bokaye? Haba Safiya, me yasa kike neman ki jawo mana abun magana ne? Wannan ya kamata a ce ki zauna ki gaya wa Allah, amma ba wai ki zauna ki ce za ki kauce hanya ba. To gaskiya ban ji daɗin abin da kika min ba. Gaskiya ban ji daɗi ba. Wannan ba hali ba ne. Nonsense.
Wallahi sai na koma gidan mijina. Safwan!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wai dan Allah da gaske mafarki nake koko gaskiya ne? Safwan, kai na ƙofar gidanmu?
Kina mamaki ne? Mamaki?
Ba dole in yi mamaki ba dan Allah. Allah.
To ki daina mamaki. Domin insha Allah ina kyakkyawan zaton cewa al'amura sun kusa daidaituwa ba tare da daɗewa ba. A Safina, kin san ina son ki. Kuma na zo ne in ƙara jaddada miki cewa da gaske ina son ki. Kuma ina so inda hali ki bani dama. A cikin satin nan na gana da magabatanki a yi magana aure a yi ta ta ƙare. Ni ban ƙi yau a yi komai ba. Tunda ni ba ɗan saurayi ba ne, balantana a tsaya na yi ko ba haka ba.
Dan Allah da gaske kake faɗa? Gaskiya na ji daɗin wannan zuwan naka. Masha Allah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Na ji daɗi sosai, yau ba zan ma iya bacci ba saboda farin cikin da nake ciki.
Ba komai. Ai yau aka bani dama, a yau zan buga aiki.
Kar ka damu, zan yi maka magana.
Kar ka damu.
To ba damuwa. Shikenan. To dama zuwan kenan. Ni zan koma.
Shikenan, na gode, Allah ya kare. Allah kuma ya mai da kai gida lafiya. Bye.
A'a. Masha Allah. Alhamdulillah. Safwan, ashe auren nan ya matsu.
Insha Allah.
To Ubangiji Allah sa a yi da mu.
Amin inna.
Allah sa albarka a cikin wannan aure.
Amin ya rabbal alamin.
To kuma na ce yaushe za ka dawo da tsohuwar matarka?
To Allahu ya alamu ma fil barri wal bahr. Allah shine masana abin da yake kan dutse da kuma abin da yake cikin ruwa. A gaskiya ina jin tsoron dawo da Safiya, musamman saboda wannan sabon halin da ta saki. Shi yasa nake da wasu wasi. Amma ban sani ba, ban san gobe ba, Allah shine masani.
To abin da nake so da kai, ka bar wa Allah zaɓinsa. Idan ka bar wa Allah zai zaɓa maka duk abin da ya fi zama alkhairi.
Insha Allah.
To Allah ka tabbatar da alkhairi. Allah baka ikon riƙe su da adalci.
Amin ya rabbal alamin.
A ashe da rabon zan ga wannan abin arziki.
Amin ya Allah. A shi sa nace dai bari baki aibi guda ɗaya tunda dai ke ba ɗaurin aure zaki je ba, amma dai na san ƙarshen ta in kika adana shi nan da shekara 10 ma watakila inda rai.
A insha Allah zuwa zan samu ƙarƙashin akwatin adana shi. Wani abin tarihi ne.
Ya Allah, ka dawamar da farin ciki mai ɗorewa a rayuwar aurenmu. Ya Allah, ka ba mu zuri'a ɗaya ba. Allah, ka tabbata mana da alkhairi. Ka sa mu dawoma cikin farin ciki da aminci a rayuwar wannan aure namu.
Amin ya Allah mijina.
Allah, ka bar da 'yar matata.
Allah ka bar ni da mijina. Ina alfahari da kai a matsayin mijina, miji na gari.
Ni ma ina alfahari da ke a matsayin ki na matata, kuma ina alfahari da kasancewa da ke a matsayin ki na mata ta gari. Allah ka amsa mana. A alfarma ɗaya nake nema a gurinki. Ina so don Allah duk abin da kika san cewa ba za ki ci gaba da ɗorewa ba, kar ki saba min da shi a rayuwar auren mu da ni da ke.
In Allah ya so ya yarda, insha Allah za ka same ni mai ladabi da biyayya, mai bin umarninka, duk abin da kake so zan yi maka shi. Har ƙarshen rayuwata zan kasance mai biyayya a gare ka mijina.
To alhamdulillah ala zalika. A ya kamata fa a darawa kazan nan da sauran abubuwan da suke cikin ledojin nan. Bismillah.
Safiya.
Sana anti.
Ai dole ki sannu. Na ce dole ki sannu. Me haka? Ba aiki na saki ba?
Anti, ai na yi ki ga na daka cittan shayi ma fa na aje tun ɗazu. Na daka kanumfari ma na aje, yanzu barkono nake dakawa.
Gaskiya ne. To ina so ki sani. Idan kika gama wannan aikin da kike yi, zuwa zaki ki wanki. Wanki yana can yana jiran ki.
Anti, ni dai na san wanke-wanke kawai na daka wannan.
Ko ni zai miki? Ai Safiya, tun da kika kashe aurenki kika dawo kika zaba ki zauna a cikin gidan nan. To aiki wallahi sai ya kusan kashe ki a cikin gidan nan. Saboda ba yadda zai yi a ce kina cikin gidan nan ni iya aiki. Ko kina tunanin ni zai miki aikin? Ai Safiya, tukuna ma baki ga komai ba. Ai tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan buga. Kuka kuma ai yanzu kika fara shi. Don komai wala kiri yayi wa gatuma, mutuwa ce ta jawo mata. Saboda haka, zagewa zaki ki aikin nan kina gama shi, ki je ki hau wanki, kuma ki guga. Ina nan ina jiran ki. Ehe, ki da kyau gaya miki. Kaɗan ma kika gani ai.
Wai dan an ga babanka ya mutu, mamanka ai ta baka wahalar rayuwa. Ai wallahi duk yanda zan yi in koma gidan mijina sai na yi. Wannan wani irin rayuwa ne? Haba. Ta bani kayan ta in wanke, ta bani namijin ta in wanke shadda, in wanke atamfa, har boxers da singlet ɗin shi nake wankewa. Ni ba lada, ai wallahi gwanda in koma in je in yi namiji.
Ai ni in na samu shayi an gama komai.
Gaskiya kana jin daɗin shayin nan.
Ah, to yanzu kafin ki gama wannan girke-girken naki ni yanzu ba gashi ba, na fara samun dumani na. Eh.
Ranka ya daɗe, don Allah yana roƙon alfarma a wajenka.
Safina, kowace irin alfarma ce ki nema za a yi miki tan Allah yadda, saboda ko dan ni ma in faranta miki rai ya kamata ne miki abin da kike so.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi, godiya nake. Dama magana ce akan matarka. Don Allah idan babu damuwa ka yi haƙuri ka daure ka dawo da ita. Kamata yayi yanzu ai tare muke da ita nan. Tunda komai ya riga da ya wuce, abin da ya faru ya riga da ya faru, sai haƙuri. Kuma idan ma wani abu kake gudu ai ka ga ba gidan mu ɗaya da ita ba. Ballantana ma wai kai tunanin ko wani abu na tashin hankali zai faru a tsakaninmu.
Safina, ki haƙuri. Wannan abin gaskiyar magana shi ba zai iya samuwa ba.
Da ka daure.
Akwai dalili. Daga lokacin da Safiya ta bar gidana zuwa yau, babu wani mahaluki daga cikin mutanen gidansu da ya taɓa tunkarata ya zo da zammar bani haƙuri ko biko. Wannan dalilin ya tabbatar min da cewa daga dukkan alamu suna kallo na ni ne a matsayin mai laifi. Bayan kuma ni ina da hujja. Kin ji dalilin da yasa ni ma na yi watsi da al'amuransu. Gaskiya. Kin ga. Ki mai da hankali ki je ki zuba mana farfesun nan, ki dan kan dan dankalin nan. Ki zo ki ci abinci, ni gashi ina shan shayi ina samun nishaɗi. Ke kuma ban ga kin ci kuma batun safiya. Fi sabilillahi ba zan je aure ki bulbul da ke ba ga zuwa ga kin tsotse a ce ban iya kiwo ba, ko ba haka ba?
Haba dai, su ma sun san haka ai ba halinka ba ne ba. Kuma sannan duk na zauna baban da kake yi kana so ka ci girkin amarya ne.
Eh.
Kuma na ga girki na tun kafin ka aure ni kake ci fa.
Na sani ko umma ce take yi ake cewa ke ce kafin wannan lokacin, shi sa nake so in tabbata.
A kokonto ma kake kenan.
Eh.
To ya shayin nan?
A shayi yayi daɗi amma ruwan zafi ne, ni ma zan iya dafa.
Shi kenan, to Allah ya kyauta, bari in je in kawo.
To a kawo. Aje a kawo in zuba. Na'am, masha Allah.
Ba damuwa, bari in je.
Safina! Safina!
Na'am, ranka ya daɗe.
Zo nan, zo nan.
Salamu alaikum.
Na'am.
Allah, barka da hutawa.
To wai ke shikenan kuma bulun buƙi daga cewa ga nan ga nan kin ji sifa ma aiki kike ta yi? Ni fa kin san ba yawan son aikin aikace aikacen nan naki nake ba.
Ina ma wani aikin gida. Aikin gida ai na mata ne, kaga dole a ce na yi.
A'a da sake. Ba zai yiwu ba haka kurin a zo a samu matsala. Na ce zan ɗauko miki yar aiki. Kin ce ke ba haka ba. Tsakani da Allah ki je ki riƙa ɗauka abubuwa masu nauyi. Wayan tambaye ki. Sanda kike zuwa awo ba a gaya miki cewa a asibiti ɗaukan abu mai nauyi yana zubar da ciki ba?
Ƙaramin ciki fa suke nufi fa.
To wannan cikin naki babba ne? Ni kaɗai na san da shi. Cikin da bai fi wata 4 ba dududu. Ai shi ma yanzu jariri ne. Ni ba a lallaba min kayana, magana ta gaskiya kar a samu matsala.
A'a, insha Allah zan kiyaye. In Allah ya so ya yarda ba matsalan da za a samu.
To shi kenan haka ake so.
Ranka ya daɗe, don Allah ina so na ɗan roƙi wata alfarma a wajenka.
Ta me kuma?
Dan Allah ina so in ɗan fita unguwa ne idan ba damuwa.
A'a Safina, ni fa kin san ba san fita fitan unguwan nan nake marasa tushe ba.
Ka yi haƙuri, wannan unguwar tana da muhimmanci sosai, ka daure ka daure.
Shikenan. Ki je amma da Allah ki daɗe. Kin san ni fa bana son kike yin nisa da ni, magana ta gaskiya.
Shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya raba ka da Hajiya lafiya.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya saka maka da gidan aljanna akan alkhairan da kake yi.
Amin ya rabbal alamin. Ke ma Allah ya biya ki muradanki.
Amin, na gode ranka ya daɗe. Bari in je
Ah, ina kuma saki. Ni ban gaji da kallon ki ba, zauna mu ci gaba da hira. A gurin?
Tuni da kullum gane nan kuma ga nan me na wani abun nan.
Duk da haka dai zauna. Ban ga ta a tashin yanzu ba. Mu zauna. Ba na so ki tashi yanzu. Mu tsaya mu ɗan ƙara hirar mun sai mu shiga sai mu ƙarasa aikin tare. Na gama me kike yi?
Shikenan kawai na zame maka abin kallo ko?
Eh, zan je in ga in manyan kaya ke ɗauka masu nauyi a miki bulala 6.
Yanzu dai a daure a ɗan bar ni in ɗan ƙarasa aikin nan dan Allah. Ba ka gajiya da neman tsokana.
Allah.
Safina. Allah ka samu dace.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Uban me ya kawo ki gidan? Bayan ki rabu da gidan mijina.
Ba haka ba ne ba. Dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Zuwa ne domin in nemi afuwa a gare ki. Sannan kuma ina so in baki satar amsa. Matuƙar kina so ki koma gidan mijinki.
Dakata munafuka. Wa za ki yaudara? Wa bai san halin kishiya ba? Ai duk kishiya neman hanyar da za ta raba ki da gidan mijinki take. Hani za ki yaudara? Nawa kike?
Ki yarda da ni Safiya, ban zo gidan nan da niyyar na yaudare ki ba. Da gaske nake, zuciyar mijinki Safwan har yanzu tana tare da ki. Tana tare da tsananin ƙaunar ki. Kawai haƙuri za ki bashi ya dawo da ki, ko kuma a tura wani. Dan na ji ya faɗa da bakinsa. Kawai rashin haƙurin ne da ba a bashi ba, amma ana bashi haƙurin zai dawo da ki. Shi yasa na zo in sanar da ki. Allah ne shaidata. Ba ni da nufin na shiga gidanki na fitar da ki. Sai kwaɗayin mu zauna tare, mu nemi aljannan mu a gare shi.
Ke, ki fita daga gidan nan tun kafin ɓata miki rai. Mara mutunci munafuka. Hanni za ki kalla ki daɗin baki? Kinga.
Me zan gani haka?
Wai kin ji gulma. Wai ni za ta zo wai ta ce wai in sa wani wai ya je ba wa Safwan haƙuri a maida ni ɗakin mijina. Ke ki ji munafurci.
Lallai kwai munafurci, wannan ai rainin hankali ne. Ke, maza zo ki fice daga gidan nan ko yanzu nan mu tara miki na jaki.
Ban so ku ki ku tsaya ku saurare ni ba. Da alkhairi nake tafe ba da sharri ba. Ku yarda da ni dan Allah.
Mu za ki yi wa wannan salon na kinibibi? To ba a cikin gidan nan ba. Yanzu kwa za ki ga aiki da cikawa tunda na fahimci ke dai taurin kai gare ki.
Ah! Wayyo cikina, inna lillahi zan mutu. Wayyo cikina zan mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo ciki.
Safiya, baiwa Allah, sannu Safiya.
Wayyo cikina.
Wannan wani irin hali ne? So kuke ku kashe ta?
Na.
Eh? Sannu, sannu kin ji. Sorry, ya haƙuri. Sannu.
Allah cikina.
Safiya, wannan wani irin hali ne? Wannan wani irin banzan hali ne da ke? So kuke ku kashe ta? Wannan ba hali ba ne. Me yasa ke ba za ki ji magana ba, Safiya? Ke kuma fita min daga gida. Na ce ki fita min daga cikin gida. Ke kuma ni da ke ne. Wannan wani irin banzan hali ne? Kin zo kin sa wata gaba za ku kashe ta? Kashe ta kuke so ku yi?
Assalamu alaikum. Assalamu. Safina.
Na'am.
Ko dai jikin ne?
A'a, ba komai.
Ta yaya za ki ce da ni babu komai? Matar da na saba idan na dawo gidan nan, ke za ki fara tarata da fara'a da walwala da kuzari. Kuma yanzu duba ki ga tun da na dawo na shigo na buɗe gate duk sallama da na dinga yi biki ji ƙaran mota ba, biki ji sallama ta ba. Har na shigo cikin falon nan gashi ƙoƙari ma kike tashi kin kasa tashi. Safina, ƙarya ba halinki ba ne, ba na son ki koya. Ki gaya min abin da yake damun ki. Ni ne na fi cancanta da na san me yake damun ki domin na nema miki magani. Subhanallah. Safina, me yasa ki kuka? Ki gaya min me yake damun ki? Ban san ya tsare-tsaren abin da yake ba, kin ga ban taɓa yi ba. In samu na kai ki asibiti. Haba Safina.
Kawai ina tunanin ranar da zan tafi in bar ka ne.
Ba na san irin wannan maganar. Wa ya gaya miki zaki tafi ki banni? Tare za mu mutu da ki. Ki daina gaya min haka. Don Allah. Safina. Safina. Kar ki sani a wani hali.
Da Allah ki gaya min hakikan abin da yake damun ki. Kin san ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Matuƙar kina haka. In samu na kai ki inda za a samu miki lafiya. Hakkina ne. Ban saba ganin ki haka ba. Safina. Kin san ina son ki, Safina. Ban san wani abu da zai dame ki. Ko a sanadina, ko a sanadin wani. Safina. Ki gaya min. Na da Safina.
Dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Zuwa ne domin in nemi afuwa a gare ki. Sannan kuma ina so in baki satar amsa. Matuƙar kina so ki koma gidan miji. Ki yarda da ni Safiya. Ban zo gidan nan da niyyar na yaudare ki ba. Da gaske nake, zuciyar mijinki Safwan har yanzu tana tare da ki. Tana tare da tsananin ƙaunar ki. Kawai haƙuri za ki bashi ya dawo da ki, ko kuma a tura wani. Dan na ji ya faɗa da bakinsa. Kawai rashin haƙurin ne da ba a bashi ba, amma ana bashi haƙurin zai dawo da ki. Shi yasa na zo in sanar da ki. Allah ne shaidata. Ba ni da nufin na shiga gidanki na fitar da ki. Sai kwaɗayin mu zauna tare, mu nemi aljannan mu a gare shi.
Wannan ai rainin hankali ne. Ke, maza zo ki fice daga gidan nan ko yanzu nan mu tara miki na jaki.
Ban so ku ki ku tsaya ku saurare ni ba. Da alkhairi nake tafe ba da sharri ba. Ku yarda da ni dan Allah.
Mu za ki yi wa wannan salon na kinibibi? To ba a cikin gidan nan ba. Yanzu kwa za ki ga aiki da cikawa tunda na fahimci ke dai taurin kai gare ki.
Safiya, wannan wani irin hali ne?
Wayyo anti cikina.
So kuke ku kashe ta? Eh?
Amin wa alaikum salam.
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Mai aiki.
Alhamdulillah.
Umma, na zo ne don Allah in nemi yafiyanki akan abin da na aikata. Na yi matuƙar da na sani. Na yi kuka, na yi kuka. Na yi da na sani akan abin da na aikata miki. Amma Umma, abin da za ki duba a lokacin zafin kishi ne da kuma zuga na ƙawaye. Don Allah don Annabi Umma, ki yi haƙuri. Ki duba soyayyar da kyau Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ki yafe mini. Duk da na san bai zama lallai ki iya yafe min laifina ba.
Wa ya faɗa miki? Allah ma muna masa laifi yana yafe mana. Ballantana mu ɗan adam in dai ni ce na yafe miki. Abin da ya sa kika ga haka ya faru, soyayya ta ce tafi ƙarfi a zuciyar Safwan akan taki. Amma duk da haka na san Safwan yana son ki, yana ƙaunar ki, kuma shi ma insha Allah zai yafe miki. Ki zama mai haƙuri, mai ladabi, mai biyayya. Ki zauna da mijinki lafiya. Ki zauna da kishiyoyinki, dan ba zan ce kishiya ɗaya ba. Daga yau ki sha ɗamarar Safwan mata uku zai aura. Ke ta huɗu. Da mata huɗu ku huɗu za ku zauna a gidansa.
Ba komai Umma, Allah ya ba shi dama.
Saboda haka ki yi haƙuri ki zauna, duk wacce ta zo gidanki arzikinki ne. Bayan ki ta bi. Amma akan za a yi miki kishiya ki tada hankalinki ya kama rashin mutunci iri-iri, ai bai kamata ba.
A yi haƙuri Umma.
Ina roƙon Allah, Allah sa wannan tuban da kika yi ba tuban muzuru kika yi ba.
Insha Allah Umma, ba za ki ƙara samun na da wani laifi ba.
Ki zama mai ladabi da biyayya in har kina son ki shiga aljannar ki lafiya, to ki bi mijinki, ina yi bari na bari. Shine za ki tafi lahira lafiya lafiya. Dan Allah kar wani abu ya kuma faruwa makamancin abin da ya faru a baya.
Insha Allah. Na gode Umma. Na yi shara ma ke kan share. Allah ya share. Akwai wanke wanke?
Eh, akwai.
Ba a wanke wanke ba.
Eh, yanzu na tashi na ɗan fara shara.
Umma, har wankin ki ma duk ki fito min da su, in na gama share gida sai in yi girki. Me za a dafa ma? Me za a girka?
Duk da ke kaɗai? To Allah sa mu dace ga masharatu.
Me za a girka?
Taliya za a dafa.
Taliya jalof? Umma da son jalof har yanzu Allah sarki.
Ba matsala insha Allah. Ko katan nawa kake so za a iya samu yanzu. Muna da kayan a ƙasa.
To ai ni wanda yake mana wasa da kuɗi shine matsala. In dai ka biya baka da damuwa insha Allah, saboda cinikin bashin ne yanzu baya yiwuwa, akwai damuwa gaskiya. Mun gwammace ka sai daidai gwargwadon abin da ka san zaka iya sayarwa. To shikenan, ka tura min. Da na ga alert ɗin naka zan sa a kai maka kayan kuma ko ina kake so insha Allah. Kaga shikenan, mun gama, mun gama. Safina. Yaya? Subhanallah. Lafiya. Ya faru abin ne? Lokacin ki kinga zo ki zauna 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 zauna. Subhanallah, zauna zauna zauna. Sannu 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 Safina, zauna, sannu sannu sannu. Bari ɗauko mukulli mu tafi asibiti kawai. Ina zuwa, ina zuwa. Ya ake ciki?
Matarka lokacin haihuwanta ya yi, amma gaskiya ba za ta iya haihuwa da kanta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kenan babu wata hanya, dole sai an mata operation?
Ƙwarai kuwa, lokaci yana ƙuracewa, tana cikin wani hali. Idan ka aminta, mu je ka sanya hannu a takardun amincewa, kamar yadda yake a ƙa'ida, tunda kai ne mijinta. Dole kai ne makusanci na kusa wanda zai amince mana. Kafin zuwan iyayenta, sannan a gaggauta tanadin kayan aiki, saboda a tsiratar da ɗan da yake cikinta.
Kinga, ban san ɗan da zan haifa ba. Ni Safina na sani. Bukata ta Allah ya tashe ta lafiya. Matuƙar babu wata hanya sai hakan. Ban da wani zaɓi bayan amincewa. Ni buƙata ta Allah ya tashi mata ta lafiya. Saboda haka mu je kawai.
To shikenan, biyo ni ofis domin ka sa hannu a shigar da ita a soma yi mata aiki. Domin fa gaskiya ta riga ta jigata.
Ya Allah, Allah ka ba Safina lafiya. Safina, Allah ya baki lafiya.
Ni ina ga ki cire maganar Safwan daga ranki. Ke da kanki kika ce ba sa'an aurenki ba ne ba, musamman idan aka yi la'akari da bambancin halayenku da shi. Gashi kuma bokanan da yake taimakon mu ya riga ya mutu, ba mu da wata hanyar da za ki koma gidanki. Me ya faru? Na ga kina nuna hanya. Me kike nufi da haka?
Ina nufin ki fita daga gidan nan kuma ki fita daga rayuwata har abada. Na riga na gano ki.
Ni?
Ke ɗin fa.
Safiya, ni ce fa.
Ke ma ashe mijin nawa kike so baki samu ba. Shi yasa kika bani gurɓataccen shawarar da na saba mahalicci na. Ni yanzu istighfar nake. Kar ki ɓata min ibada. Fita daga gidan nan.
Ni ɗin? Ni ce fa Safiya. Haba. Ya za ki ce in fita daga nan gidan? Haba Safiya. Haba da Allah. Ai, ki je ki dawo dai mu zo mu ci gaba.
Ba za ki fita ba.
Ina za ni? Ni da na zo in baki shawara.
Ba za ki fita ba. Ba za ki fita ba kenan.
Ina za ni?
Fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Safiya kisa zaki?
Sannu Safina. Sannu.
Ina so masu.
Umma da Inna suna can ɗakin da ake renon jarirai. Za su karɓo shi idan an gama komai. Za su kawo miki ɗanki ki gan shi insha Allah. Sannu.
Ranka ya daɗe, ka yafe min. Ba na jin zan iya tashi. Balle har na kalli yarona da na haifa. Ba na ji zan iya tashi. Balle na rungumi yarona da na haifa. Ina jin wani irin ciwo a cikin cikina. Zuciyata tana zafi da raɗaɗi.
Tabbas wannan raɗaɗin na rabuwa da kai ne.
Safina, ba za ki mutu ba. Za ki tashi in Allah yadda. Da Allah ki daina gaya min haka. Ciwo ai ba mutuwa ba ce.
Ina so ko bayan raina, ko bayan na mutu ka dawo da matarka. Tabbas na san duk inda take yanzu. Ta yi nadaman abin da ya faru.
Na yi miki alƙawari. Insha Allah zan dawo da ita. Amma Safina, dan Allah ki daina gaya min maganar mutuwa. Ba na jin daɗi. In kin mutu ya zan yi?
Kai min alƙawari za ka dawo da ita.
Na yi miki alƙawari Safina, dan Allah ki daina ce min za ki mutu. Ki daina gaya min dan Allah Safina, da ba za ki bani.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasul. Sallallahu alaihi wasallam.
Safina! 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 Safina!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ka yi haƙuri.
Na yi haƙuri da me? Da me? Da me zan yi haƙuri?
Ta rasu.
Ta mutu. Don kun ciro min ɗa sai ku kashe min matata. Kamar yaya ta mutu.
Sake ni? Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Tun da ne suna kashe yaya da ransu. Suna kashe mutane matata tana da gali ba za ka kashe min matata ta mutu.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Kan ka gaya mun ta mutu.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ya haƙuri ka sake shi.
Ya haƙuri. Kai. Ya haƙuri.
Allah ya riga da ya mata rasuwa. Idan da a ce wani ɗan adam zai kasance a duniya, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne zai kasance kuma manzon Allah. Domin babu wanda ya kai shi gata a duniya. Kai haƙuri.
Ya haƙuri. Ta riga ta mutu.
Safina, dan Allah ki tashi ki min bayani da baki ki. Ki gaya musu cewa baki mutu ba. Kar ki manta, kin mun alƙawari ke za ki ci gaba da kula da rayuwata daga nan har tsufa. Ya za ki karya alƙawarin ki? Yau yau. Wa Safina, da wa za ki bari?
Kai haƙuri.
Safina, dan Allah ki gaya musu. Baki mutu ba Safina.
Kai haƙuri ka tashi, ta riga da ta rasu.
Dan Allah ki tashi.
Allah ya mata rasuwa, kai haƙuri.
Ce mun baki mutu ba.
Kai haƙuri.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Na san kamar da ke kuka. Na yi asarar duk wani da madadinta.
Kukan ba zai magani ba, kai haƙuri kawai kai mata addu'a.
Safina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai haƙuri tashi.
Kin ci amanar soyayyar Safina. Kin rusa alƙawarin da kika yi min. Kin rubuta min rayuwata. Ashe dama za ki tafi ki bar ni. Bayan kin riga kin dasa min soyayya. Soyayya ta yi ƙarshe a cikin zuciyata, Safina. Ban san cewa aka tasirin so yake ba. Safina, na cikin masifa, ya zan yi da rayuwata?
Assalamu alaikum. Kuka bai dace da kai ba. Haƙuri da dangana su kawai ya kamata kai. Tun ɗazu mutane sun zo falo suna jiran ka za su yi maka ta'aziyya. Ashe kai kana nan kana kuka. Jibi yadda ka baza hotunanta bayan ita da ta riga ta mutu. Addu'a za ka yi mata. Domin wannan kai ita ce kaddararka.
Rashin Safina a guri ya wuce zafin wutan ƙura. Ni kaɗai na san me nake.
Na sani, amma ka sani cewa Allahn da ya karɓe ta ya fi ka santa. Sannan dukkanin mai rai sai ya ɗanɗana zafin mutuwa. Ka san da wannan. Kuma ka san cewar Allah baya barin wani domin wani ya ji daɗi. Ka ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Kada ka bari zafin so ya sa ka zautu. Ta riga ta tafi, ba kuma za ta dawo ba. Wannan abin da ka sani ne. Ka yi haƙuri. Tashi mu je falo, mutane suna jira.
To, alhamdulillah. Ba sai na maimaita miki abubuwa marasa daɗi da suka faru a baya ba. Dan Allah ki zauna da shi da zuciya ɗaya bisa amana, kin ji ko?
Insha Allah zan zauna da shi lafiya. Ina fatan abin da na yi ya zama shi ne na farko kuma na ƙarshe. Allah ya ji ƙanki Safina. Allah ya miki rahama. Insha Allah wani yaron kuma zan kula da shi kamar ɗan da na haifa a cikina.
Alhamdulillah. Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba. To, ni yanzu bari in tashi in je in koma.
Mun gode sosai.
A'a, zauna. Ai ba sai ka je ko ina ba, Safwan. Ubangiji Allah ba ku zaman lafiya. Kuma abin da nake so da ke, kin ga yanzu ba ke kaɗai ba ce. Masu buƙatar ya aure su bayan mutuwar marigayya Safina suna da yawa, a ciki har da ƙawarki. Kuma ita na yadda ya aura domin za ku fi zaman lafiya da ita. Saboda haka ki yi haƙuri. Kin ji ko? Ita rayuwar nan haƙuri ake yi, komai aka yi haƙuri za a ga bayansa. Safwan, Allah ya maka albarka. Ka daɗa yin haƙuri ka ji, dama na san ka kai mai haƙuri ne, ka ƙara akan wanda kake da shi. Allah sa ka gama lafiya. Na gode.
A yi haƙuri kun ji? Shi kuma Allah ya raya.
Ki gaida gida. Safina.
Ina mai neman afuwa a gare ka mijina. Na san na ɓata maka a baya. Ka yafe min don Allah.
Na yafe miki, ni ma ki yafe min Safina.
Matuƙar za ka karɓe ni, zan amsa sunan Safina.